Le gouvernement du Niger.
Bayan ta kori Faransa, yau kuma gashi Allah da ikonsa ƙasar Nijar ta tusa ƙeyar Amurka a wajen ƙasar baki ɗaya. Wannan ba ƙaramar bajinta ba ce hukumomin Majalisar Ceton Ƙasa na CNSP da kuma gwamnatin Nijar suka nuna domin ceton ƙasar nan ta Nijar. Wannan kuwa shi ake ce ma bugu ɗaya saɗɗaya kwab guda wanda ya sheme Amurka da kuma gwamnatin Joe Biden har abada. Kuma bayan tsarin da suka riga suka yi na ci gaba da kasancewa a Nijar da kuma yankin Sahel domin ci gaba da ƙulla makirci da maƙarƙashiya kamar yadda suka saba. Amma kana taka Allah yana tashi. Duk da ƙwarewar Amurka wajen leƙon asiri da shinshina abin da kan iya biyo bayan lamuran da suka sama hannu da ma na'urorin da suka tanada da munafukai da suke aiki da sunan da can. Amma kash, Allah bai ba Amurka ikon sanin wannan mataki da kuma wannan niyya da ƙasar Nijar ta ɗauka a kansu ba. Yau da gobe sai Allah, in ji Hausawa. Kuma Allah shi kaɗai ne masanin gaibi. Amurka yau ta sha ƙasa, ta kumyata a idon duniya a cikin wannan lamari na Nijar da Allah Maɗaukakin Sarki ya shige mata gaba. Duk da cewa wannan ba shine karo na farko ba da Amurka ke fadawa cikin irin wannan rudani na walaƙaici da kuma tozarci. Idan kuna tune, Amurka ita ce ta shirya takardun jabu da kuma ƙaryayyaki da dama akan Saddam Hussein, shugaban ƙasar Iraki, kan cewa yana ƙera makaman ƙare dangi domin ita Amurkan wai ta samu damar kaima Iraki hari a shekara ta 2003 da ta gabata. Kowa ya san abin da ya wakana, ƙaryayyaki, ƙage, munafurci da cin amana wanda Amurka ta yi a lokacin kafin duniya ta gano gaskiya. Amurka dai a koyaushe tana amfani ne da ƙarfin soja da yaƙe-yaƙe a cikin hulɗoɗinta tsakaninta da ƙasashen duniya. A wata ƙididdiga ma da aka yi, an ce a cikin shekaru 200 na samuwar Amurka a duniya, to ƙasar Amurka ta kwashe shekaru 191 a cikin yaƙe-yaƙe na cikin gida da kuma tsakaninta da sauran ƙasashen duniya. Amurka dai ba ruwanta da waɗansu ƙa'idodi na duniya na zaman lafiya ko na girmama juna ko kuma na kiyaye haƙoƙin juna ko haƙoƙin ɗan adam da kariyar mutuncin bil'adama. A ƙashin gaskiya, Amurka kamata ya yi ta soma gyara zamanta, ta share ƙazamtar da ke cikin gidanta tukuna kafin ta je ta gyara zaman sauran ƙasashen duniya ko kuma ta share musu gida. Yau Amurka ba wani darasi da za ta iya baiwa ƙasashen duniya akan hulɗa ta duniya ta tsakanin ƙasa da ƙasa ko diplomasiya ko demokaradiyya ko kuma jagoranci cikin adalci. Tunda kamar yadda kowa ya sani ne, a shekara ta 2021 da ta gabata, a zaɓen ƙarshe-ƙarshen nan da aka yi na neman shugabancin ƙasa a Amurka, an ga irin yadda Amurkawa suka yi cincirindo a majalisar dokokin ƙasar suka kacancana ta saboda an nuna musu rashin adalci da kuma magudin da aka tabka a lokacin zaɓe. Yau ya kamata Amurka ta rungumi kyawawan tabi'u na aminci da taimakon juna da kuma gurin alheri ga kowa, kamar yadda tsohon shugaban Amurka John Kennedy ya yi a shekaru na 1961, ire-iren halayen da suka ƙara ma Amurka kwarjini a huskar duniya. A yau ƙasashen duniya ga baki ɗaya suna fatan ganin Amurka ƙasa mai jin ƙai da dattako, ƙasa wadda ta san mutuncin ɗan adam, ƙasa wacce ta san haƙƙin maƙwabtaka, ƙasa wacce ta san daɗin zamantakewa da waɗa, ƙasa mai girmama kowa domin a zamna lafiya a duniya. To amma kash, waɗannan shugabanni na yanzu na Amurka, 'yan da zamana tsaye, shugabanni waɗanda ba su san mutuncin kowa ba, abin da ke gabansu kawai sai daudar duniya. To shi yasa a koyaushe suke kawo hargitsi da yamutsi da kuma tashin hankali a cikin ƙasashen duniya, kamar yadda labarun baya-bayan nan ke tabbatarwa ta kowane fanni.
Hakikan ko a wannan karon, daga ranar 10 zuwa ranar 13 ga wannan watan na Maris da muke ciki, sojojin na mazajen daga sun gudanar da ayyuka da dama daga wannan wuri zuwa wancan don samar da tsaro da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ta haka ne a cikin jihar Tillaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke yi a ranar Asabar 9 ga wannan watan na Maris da marece, wasu 'yan ta'adda sun yi ƙoƙarin kutsawa cikin kasuwar Bonkuku inda suka tada hankalin jama'a. To amma agazawa da sojoji suka yi ba tare da ɓata lokaci ba ta tilasta ma 'yan ta'addan arcewa da gudu, kuma sojojin sun yi nasarar kashe ɗan ta'adda ɗaya.
Sannan sun kama wata bindiga M80, haka zalika da tarin harsasai 167 da kuma wata bindiga AK set da sharjar guda huɗu cike da harsasai da moto ɗaya da kuma tarin kayayyakin aikin soja. Sai dai a cikin wannan hari wani jami'in tsaro da kuma wani mutum farar hula sun samu rauni, aka agaza da su maza-maza da gaggawa domin yi musu magani. Wansa fake kuma, bisa goyon bayan da sojojin suka samu daga jama'a talakawa, sun yi nasarar hallaka wani ɗan ta'adda a garin na Bankuku. Binciken da sojojin suka gudanar akan wannan ɗan ta'addan ya ba su damar gano wata takarda da ke tabbatar da cewa an taɓa yi mishi shari'a, sannan kuma da kilan moto ɗaya. A daidai wannan lokacin, aikin da sojoji ke yi daga wannan wuri zuwa wancan don samar da tsaro ya ba su damar kama wasu mutum biyar, dukkansu da ake zargi suna haɗa baki da 'yan ta'adda. An kama su ne a garin Ayaru da kasuwar Tilaberi da kuma Yasan. Duk dai a cikin yankin da rundunar ta Almahaou ke gudanar da ayyukanta, a ranar 12 ga wannan watan na Maris da marece, wasu sojojin da ke Walam yayin da suke sintiri sun kama roka RPG set a kewayen Tondikiwindi, sannan kuma daga baya suka lalata ta. A cikin jihar Dosso, dangane da ayyukan da rundunar Damisa ke yi a farkon mako, wasu sojojin da ke sintiri, wato patrouille, a yankin Siya sun yi nasarar kama wani tarin kayayyaki da suka hada da moto biyar da kuma biduduwa 25 na isansi da ake jin na 'yan ta'adda ne waɗanda suka ji tsoro suka gudu bayan da sojoji suka darkako. A cikin garin Marjak da ke da tazarar kilomita 60 arewa maso gabas ga Dogon Kirya, wasu 'yan ta'adda biyu sun yi ƙoƙarin kutsawa cikin garin inda suka tada hankalin jama'a cikin daren Lahadi zuwa safiyar Litinin. To amma nan take wasu sojoji da ke kusa da suka samu labari sun agaza, inda suka yi nasarar kashe ɗan ta'adda ɗaya, sannan kuma suka kama bindiga ɗaya aka karan set da sharjar guda biyar da moto ɗaya kasiya da kuma wayar salula ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, shugabannin jami'an tsaron sun ɗau ƙwararan matakai domin samar da cikakken tsaro ga jama'a talakawa mazauna yankin. A ranar Talata 12 ga wannan watan na Maris, kimanin ƙarfe 10 na dare, jami'an tsaron da ke Yulu sun fuskanci wani mummunan hari daga 'yan ta'adda da suka zo da mayya-mayyan makamai. Sai dai jami'an tsaron sun samu ɗauki daga 'yan uwansu sojoji, wanda hakan ya tilasta mu abokan gaban, wato 'yan ta'addan, arcewa da gudu. A jimilce dai an ƙididdige cewa wani farar hula ɗaya ya rasa ransa a cikin wannan harin, yayin da bindiga ɗaya aka karan set da moto uku da kuma rumfa ɗaya ta jami'an tsaron duk an ƙona su. Sai dai ɓangaren 'yan ta'addan da dama ne suka rasa rayukansu a cikin wannan hari, in ji wannan sanarwa ta jami'an tsaro. Sojojin na amfani da wannan dama domin isar da gaiso su ta ta'aziyya ga al'ummar yankin, tare da tabbatar musu da cewa an ɗau dukkan matakan da suka dace domin kama duk wani wanda ya izgilin kutsawa ya ce ya kawo hari a wurin. Kamin haka ta faru dai, a cikin dajin Sira da ke cikin ƙaramar hukumar Fabigi, wani sojan da ke sintiri a yankin Boboi, bayan ya yi amfani da wasu bayanan sirri da ya samu, ya kama wani mai fataucin miyagun ƙwayoyi ɗauke da ƙululla 69 na tabar wiwi da miyagun ƙwayoyin diazepam 210,000 da ƙwayoyin benzexol 50,000 da kuma moto guda biyu. A tsakiyar ƙasa, jihar Maraɗi, dangane da ayyukan da rundunar farauta bishiya ke yi a ƙarshen makon da ya gabata, hatara da takatsantsan da sojojin ke yi dangane da ayyukan da suke gudanarwa na sintiri daga wannan wuri zuwa wancan akan hanyoyi don samar da tsaro ya ba su damar kama wasu mutum shidda akan hanyar Sangerawa zuwa Maraɗi. Su waɗannan mutane ana zargin su ne da hannu a cikin sace-sacen dabbobin da ake yi a yankin. Sojojin sun same su ne da burudu wanda ake amfani da shi a bindigogin gargajiya, haka zalika da wayoyin salula da dama da kuma miyagun ƙwayoyi masu ɗimbin yawa. Can zuwa gaba kuma, ranar Talata 12 ga wannan watan na Maris da marece, wasu mutum biyu dukkansu 'yan Nijar 'yan bindiga sun kashe su yayin da suke ƙoƙarin zuwa kasuwar Gabi. To wasu jami'an tsaro da ke nan kusa da jama'a suka kai musu labari sun zabura maza-maza da gaggawa, inda suka karɓo gawawwakin suka miƙa su ga iyalansu. Jami'an tsaron na isar da gaiso su ta'aziyya ga iyalan mamatan, sannan kuma suna tabbatar ma jama'an yankin cewa an ɗau dukkan matakan da suka dace domin gudanar da bincike don gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Haka zalika jami'an tsaron sun jaddada yin kira ga jama'a su riƙa yin hattara da taka tsantsan dangane da kai kawan da suke yi. A cikin jihar Diffa, dangane da ayyukan da rundunar haɗin gwiwa ke yi, a cikin daren 9 zuwa safiyar 10 ga watan Maris, wasu jami'an tsaro da ke Kabalewa sun yi nasarar kama wasu mutum uku, dukkansu 'yan wata ƙasa ta waje, ba 'yan Nijar ba ne, suna cikin wata mota a yankin kudu maso yamma ga Kabalewa. Da aka binciki motar, an kama bindiga RPG set guda huɗu da AK set guda ɗaya da sharjar ɗaya Da kuma plaque biyu na lambobin mota na Najeriya da katoci huɗu na cire kuɗi a banki, haka zalika da salula huɗu. A wani fanni kuma, jami'an tsaron na sanar da cewa suna ci gaba da yaƙin da suke yi da fasakwabri na kayayyaki da kuma mai da ake hitowa da shi daga Najeriya zuwa cikin garin Difa. Dangance da haka, bayan sun yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu, jami'an tsaron sun gudanar da sintiri daga wannan wuri zuwa wancan a farkon mako a cikin unguwanni da dama na garin Difa, inda kuma a ƙarshe suka samu sakamako mai kyau. A jimirce, motoci 28, dukkansu ɗauke da kayayyakin abinci da miyagun ƙwayoyi na 'yan ta'adda aka kama. Haka zalika, mutanen da duk wasu masu hannu a ciki su ma an kama su kuma an miƙa su ga hukumomin jihar ta Difa domin ci gaba da gudanar da bincike a kansu. A ranar Laraba 13 ga wannan watan na Maris, kimanin ƙarfe 6 na safe, wasu sojojin da ke sintiri domin tabbatar da tsaro wajen Gashigar sun fuskanci wani mummunan hari na 'yan ƙungiyar Boko Haram da suka zo cikin wata mota Berliet. To sai dai jajircewa da sojojin suka yi ta ba su damar fatattakar abokan gaban waɗanda suka gudu suka arce. Amma kuma ba tare da ɓata lokaci ba an tada jirage waɗanda suka riƙa shawagi, kuma ɗan lokaci kaɗan jiragen suka yi nasarar hango abokan gaban a wajen Asaga. A taƙaice dai, 'yan ƙungiyar ta Boko Haram su kimanin 10 aka kashe tare da ƙona waɗansu motocinsu guda biyu. A yankin Yamai da kewaye, jami'an tsaron sun ci gaba da gudanar da ayyukan da suke yi na yaƙi da taɓarɓarewar tarbiyya, musamman wajen yara matasa. Dangance da haka ne jami'an tsaron suka gudanar da samame a cikin birnin Yamai, inda suka kama mutum 39, 26 daga cikinsu an kama su ne yayin da suke rakuɓe-rakuɓe kan titi, wasu 13 kuma an kama su ne suna shan miyagun ƙwayoyi a cikin wani gidan cin abinci, restaurant. Sannan jami'an tsaron sun kama kayayyakin shan shisha da dama lokacin da suka gudanar da wannan samamen. Sannan a wani ɓangare kuma, dangane da ƙoƙarin da jami'an tsaron ke yi na shigo da kayayyakin abinci daga ƙasashen waje zuwa Nijar don samar da wadatar kayayyakin masarufi, mu sanar da ku cewa a yanzu haka wannan aikin yana ci gaba, inda jami'an tsaron na Nijar tare da haɗin gwiwar takwarorinsu na ƙasar Burkina Faso suka yo ma ɗimbin motoci shaƙe da kayayyakin abinci rakiya daga Kaya Dori, ƙasar Burkina Faso, har zuwa Yamai a jamhuriyar Nijar. Ta haka ne sama da motoci 698 jami'an tsaron suka yo rakiya har Tera. Kuma zuwa ranar Laraba 13 ga watan Maris kenan da muke ciki, wasu ɗaruruwan motocin za su iso Tera lami lafiya, kuma daga can a yo musu rakiya har zuwa Yamai. Saboda haka, ya ku 'yan ƙasa, kusan da cewa sojojin mazajen daga tsaye suke tsayin daka dare da rana don samar da tsaro da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Dalili kenan ake buƙatar kowane daga cikinku ya ba da gudunmuwarsa ta hanyar ba jami'an tsaron cikakken labari akan abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba. Dalili kenan ma aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta domin ku ba jami'an tsaron labari. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen samar da tsaro da kuma kare martabar ƙasar nan. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.